Na saka kalifina ne ban iko zana zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da yake tattaunawa akan matsalolin da suka shafi rayuwa ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Sunana Asma'u Kano, inda nake tare da abokin tiritiri.
Masauraro, Aliyu Wali, barkamu da wannan safiya.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya kaliki na mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na siye su da kala ɗaya. Ya bada suke raira waƙa ya ƙarfafan zuciya. In yi ta tun yau don wata ran babu ne cikin duniya. In yi ta tun yau don wata ran babu ni cikin duniya. Zan zamo kamar ba a yi ba.
To, kamar yadda aka sani masu sauraro, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayin nan na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kuma ƙara annabi daraja. Allah ka sa mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, masu sauraro, kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa, inda kuma muke tattaunawa akan matsalolin yanayin da ake ciki, maganar hada-hada ta kuɗi da kuma yanayin yadda al'umma suka tsinci kai, da irin shawarwari da muke ta bawa junanmu domin ganin wannan yanayi mun karɓe shi yadda ya kamata, wanda kuma ba tare da an ci gaba da shan fama ba, inda ta kowane ɓangaren ana ta shiga cikin wani hali. Wanda kuma a jiya ma sauraro idan kuna biye da mu, muna tare da Comrade Architect Bello Basi, wanda ya shigo cikin wannan shiri mai albarka, wanda ya bamu gudunmawa a cikin wannan shiri. Yau ma ya ƙara shigowa domin mu ci gaba da tattaunawa da bawa junan mu mafita. Comrade, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Ya Haji Asma'u, barka da safiya da ke da wannan yara.
Wa. A da wannan fa ka janye ta fa.
Wani anya ba jifa jifa na yi ba.
Tunda muna a cikin cashless policy din ne, ya kamata ne maka sassauta mu fa.
Jiya na zo murya ta lafiya kalau, amma yau mura ta kama ni.
Yau ya riƙe
To ai wani tsari ne kuma wannan rabon kai ka san me ka je ka ciwo kuma.
Haji Asma'u, ina zargin sa anya ba jifa ta ba, hankali zan gurfana Kamar ni da damuwa da
Baka da abin da yake damun ka. damuwa.
Allah ya iya mana, Allah ya mana sutura mana yagewa.
Kuma duk wannan fuffukan da yake baya cikin 133 ɗin nan.
To ai ina cikin karo ai da ai da alhamdulillah mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka kiyaye 133 ɗin, ina ga ma.
A to ai na ne matsari da ta tattare ai.
Wai ke zo na ba shi Asma'u.
Na'am.
Da 133 ɗin nan fa. Fiye da rabin al'ummar Najeriya fa kenan.
Gaskiya.
Mu miliyan 200 ne ake ƙididdiga.
200.
Miliyan 100.
Gaskiya muna da yawa.
133.
Miliyan 200.
Miliyan 200, 133.
A ce kowa wannan adadin mutanen kowa za a bashi wannan kuɗin, ya ka gani?
Za a bashi ba.
Wannan miliyan
Ya da kowa ya kwashi.
A cikin miliyan 100, miliyan 200 na miliyan 130 ba fa talauci suke fama da shi ba. Fatara.
Fatara. Kaga in talauci ne ma sai a ce talauci ne, to amma fatara.
Fatara ce gaba ɗaya.
Talauci ka tashi ba ka da ko sisi, an dan samu an ci abinci da kyar da safe, da rana an ci da kyar, da daddare an ci da kyar, an tura yara makaranta da kyar, irin dai ana rayuwa a biya kuɗin haya da kyar, shine talauci.
Ba mutum.
Eh, a shine talauci.
Talauci ake gaya maka, amma wannan fatara ce.
Shi wannan 133 ɗin, to shi ba wai da kyar ba, a'a, babu ne.
Gaba ɗaya.
Eh, in Allah ya sa an taimaka an ci da safe, to an gode wa Allah, ba a maganar dare, ba a maganar rana.
Gaskiya ne.
Kai da kake maganar wai sun ce sun cika layi a bakin wannan da sauransu, to ba ma shi da wayar shi ne wannan wanta Eh, ba ma shi da wayar.
Dungurungun. Yana cikin la ilaha ula'i.
To ba ma shi da wayar kuma baya tunanin ya yi ta.
Hajiya kin ji fa.
Allah ya samu dace.
Ina gaya miki.
Kwamrar, kamar yadda wato jiya muka tattauna akan wannan yanayi da ake ciki, wanda ka yi mana bayanin cewa wannan yanayi abu ne mai kyau aka so da shi, amma yanayin yadda tsarin yake tafiya, mutane suna jin jiki, ana shan wahala, wanda akwai maganar da ta ɗau hankalin mu a shirin da ya gabata jiya, wanda ina ga sarkin samaran Fulani da ya magana zancen asibiti, wanda ya ce mutane suna fama da yanayi, wanda kusan shine abin da ya sa muka rufe shirin ma muka tafi nan, dukan mu ba wanda bai yi hawaye ba, wanda bai shiga cikin tashin hankali ba har kawo wannan lokaci da muke ciki. To kuma ba za mu fasa fahimtar da al'umma abin da ya kamata a ce su yi ba, da kuma hanyoyi da ya kamata abu don ganin cewa wannan abin ya kawo mana sauƙi ko kuma mun nemo wa kanmu sauƙi. Ta yaya ne kuma da za mu ƙara samun sauƙin wannan abu, tunda magana muke ta yadda za a samu sauƙi?
Ƙwarai kuwa.
Wato Hajiya Asma'u, ita fa mai faruwa ta riga ta faru. Yau ki ɗauka a ce ita gwamnati ta rushe wannan tsarin gabaki ɗaya. In dai waɗannan kuɗaɗen da suke hannun al'umma wajen naira tiriliyan 3 sai riga sun shiga hannunta kuma ba a sako wasu yadda za su kewaya ba. To ko an ce a dawo daidai fa, ba za a dawo daidai ba.
Tunda ba kuɗin.
Ba kuɗin, ɓannar ta riga ta faru.
The damage already been done.
Yawwa, an riga an yi. Kawai inda za a yayyafa wannan matsalar wuta shine a yi ƙoƙari a tirsasa, tunda akwai waɗanda ya kamata a ce sun ɗau mataki. Ko majalisa kwanakin baya da suke magana cewa sun kira Emefiele ya ki zuwa, an yi si can ai can ai can ai can. Na gaya miki jiya, yau in majalisa ta so a cikin minti guda ta so ta taka wannan ɓannan birki, ko jibi ba za a kai ba, za ta taka mata birki. Idan aka ce ba za su iya cire Emefiele lokaci ɗaya ba, ai za su iya cire shugaban ƙasa.
Suna da wannan power.
Ita kuma ƙasa an yi ta ne don al'ummar ƙasa. Shugaban ƙasa jagorantar ƙasa yake domin ya zama jagoran da zai samarwa da al'umma maslaha, abin da yawa al'umma daɗi, su zauna lafiya. Aikin shugaban ƙasa kenan. Idan ya zama na cewa shugaban ƙasa akwai abin da ya shafi al'umma kuma ya kasance shi shugaban ƙasa ya kau da kai game da wannan abu, to dokokin ƙasa ba su yarda da haka ba, kuma akwai hanyoyin da za a iya magance wannan abin. Zaman da majalisa take kenan. Saboda haka duk wanda ya kalli halin da ƙasar mu take ciki, abu ne mawuyaci abubuwa su daidaita in ba a dawo an yi abin da ya kamata ba. Tsarin na gaya miki, dukkansa ko mun kyawunsa, sai ka yi abin da ya kamata kafin ka tabbatar da shi. Idan ba ka yi abin da ya kamata ba ka ce za ka tabbatar da shi, za ka ba kanka wahala. Irin wahalar da ake ciki kenan. Duk yadda ka so ka yi samar da daidaito ko kuma ka tafi da tsarin nan, wallahi sai ya baka wahala. Inda talaka ne, ni talaka ne, ni kai ma talaka ne. Hajiya ba a cira jiya Asma'u.
A cire ta, sai an cire ta, ƙwarai ko gaskiya ne.
Amma ba fatara muke ba. Ka gane ko?
Ita mai wadata
Masu rufin asiri.
Eh, masu rufin asiri.
Ake mai wadata.
Ka gane ko? Ba za mu yi waya a kawo mana kuɗi gida ba. Saboda karan mu bai kai tsaiko ba. To in dai baka cikin rukunin wa'ancan mutanen da ba su fi su 10,000 ba a Najeriya duka, ba su kai 1% ba na al'ummar Najeriya. Ko na ke ji ai bai fi ko 0.1 ba su kai ba.
0.1 ma.
Yi wallahi ba su kai ba.
To kuma da ma wata tambaya a daidai wannan gabar. Batu da ake cewa su wa'annan sababbin kuɗaɗen an buga su ne har sun kai na naira miliyan 300,000 aka buga. Ko ba haka ba ne ba? Wannan kuɗin wanne ne gaba da wani? Wanda ka buga ko wanda ka karɓe?
Ka gane wani abu, shi tsarin fa daman ba wai buƙata ake a buga kuɗi da yawa.
Da yawa ba, damar rage su ake sanyi ai.
Tsari ne da ake son ya zamana shine cashless policy din. A fito da tsarin da mu'amalolin kuɗi za su dawo kan waya, sun daina yawo tsirara. Yana taimakawa ƙasa wajen abubuwa da yawa. Na farko, buga kuɗi da ake, masu sauraro ba su sani ba, ana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen buga kuɗi a
Kafin a bugo su mu gan su ma mu amfana.
Kafin ana kashe maƙudan kuɗaɗe.
Kuma sai an kashe musu kuɗi.
To idan ya zama da cewa shi wannan policy din ya tabbata, za a rage wannan yawaitar buga kuɗaɗen. Ka gane ko? Zai taimaka wa harkar tsaro. Misali, duk inda aka yi wa ɗan ta'adda transfer kuɗi, ko kuma mai laifi, ko kuma wanda za a bashi cin hanci transfer kuɗi, akwai shaida. In aka tashi tracing evidence din ba za a sha wahala ba.
Bibiyarsa.
Bibiyarsa ba za a sha wahala ba. Ka gane ko? Sannan zai iya rage inflation a cikin ƙasa.
Hauhawar farashi kenan.
Hauhawar farashi. Kamar yanzu za su iya cewa to ai yanzu abin nan ya fara taimakawa, ana zargi, ana cewa dai ba da ni ƙarya ne, ai shinkafa ta sauko, na je na sai shinkafa shekara.
Idan na ga buhun Tattasai ya koma ₦3,000.
Ba gaskiya ba ne.
Gaskiya da ido na wannan na gani.
To ai
Ana da cewa su wake su waye duk sun sauka.
Shi wannan kaya ne yake karyewa. Misali, in ana magana saukowar kaya, lala ta ya za a ƙasar da manomi a da yana siyan taki 4,500, yanzu yana siyan shi wajen 30,000.
Karyewa
Kai tunanin cewa kayan da zai samar a ƙasa ba mai tsada ba ne, tunda cost of production ɗin ya kashe kuɗi.
Komai ya ƙaru.
Yes, komai ya ƙaru. Ka gane ko? To tunda cost of production ɗin ya ƙaru, dole kayan sai tsada. To a yanzu sakowar da zaka ga yayi na ɗan lokuta ne, ba sakowa yake ba, karyewa yake. Karya kayan sa yake don ya biya buƙata.
Tunda ba shi da kuɗin, kuma gashi da kayan kuɗin, sannan kuma yana so ya samu kuɗin. In ya bari kuma ƙara ƙaryewa zai
Da kuɗi, ɗana bai da lafiya, na kai shi asibiti. An je POS, saboda babu service, transfer ta ƙi. An yi, an yaƙi, an yi transfer, service providers ba su abin da ya kamata, yaƙi.
To kuma
Wali ga ɗana yana shure-shure kamar ya mutu. To me zan yi? Dole in je in ɗauko wancan kadarar nawa in karya ta in saidar da ita, ba dan ina so ba, dan babu yadda zan yi. To shi wanda ya siya sai ya ji ci kaya ya karye, ya sako, ba sakowa ba, karyewa yi. Shi wannan karyewar yana da alaka da karya al'ummar ƙasa. Karya al'ummar ƙasa yana da alaka da karyewar tattalin arzikin mutanen ƙasa.
A wai yanzu da ake ta murna kwamar, ana ta cewa kaya sun sako, ga abinci ya samu, shinkafa ta samu kaza, da ashe ma a daina murna ma kenan.
Wannan duk ƙarya ce. In kina so yanzu ki zo ki je ki ce za ki sai shinkafa. In kika ga kin same ta da sauƙi, to a wajen wanda ya karye ya samu irin waccan matsala, yana so ya karye kayansa ne ya saida.
To idan kuɗin suka samu suka wadata kuma sai su tashi, da wata hujja zai kama kenan?
In ka gane wani abu, shi yawaita kuɗi, in ji masu masana tattalin arziki, idan kuɗi ya zama da cewa ana buga su anyhow, suna janyo inflation a cikin ƙasa.
Wannan tambayar da nake a nan gurin shine, wannan matsi da aka shiga na rashin wannan kuɗi ya sa mai shinkafa ya karyar da ita, ya sayar da ta 500. Ka gane, misali kamar a kwano ɗaya, kaga wato rashin kuɗin ne sa ya karya. To yayin da kuɗin kuma suka wadata, ko kuma abubuwan wannan matsin da muke ciki ya saki, sai kuma ka ƙara sai ka ce saboda kuɗin sun samu kuma
Sai dama tsada Ai sai tsada yake dama, ba yadda zai yi.
Shi da ma Shi ko ba yadda zai yi Ba kawai ina zuwa zaka samu cikin mutum 100 bai fi ka samu mutum ɗaya ba ne yake da waccan matsala.
Ba yadda zai yi.
To wannan mutum ɗaya sai a samu waɗanda ba su fahimci abin ba, shi za su ci gaba da zuzutawa. Yanzu ka ɗau kuɗin ka je ka ce za ka sai shinkafa, ka gani ba wani sauƙi da ta samu. Amma in kai sa'a ka haɗu da wanda musifa ta afka masa yana cikin yanayi, to shi ne za ka haɗu da irin Ka fahimci yadda abin yake?
Ya ji daɗin zuwan kuɗinka.
Wato ka gane wani A to wani kamawa dama babu.
A daina murna kenan.
Ai babu.
Babu.
To kai kuma din da kake murnan ma kake son ka je ka sai shinkafar kwamarar ta sauka. Ina kuɗin siya?
Ina kuɗi?
Kuma yanzu misali, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, karyewa wancan ya kashe ₦100,000 wajen noman shinkafa.
Ba a rabu da Wajen noman shinkafa da taki da gona da
saboda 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 gona da sauransu. Sai zama da cewa ya zo ya masifa ta sa ya je ya saida ₦20,000.
Saboda ya samu wannan 20 ɗin ne
wannan wannan buƙatar. Da Allah da Annabi, shi inda baya jerin cikin 133 ɗin can, ya shiga ko bai shiga?
Ya faɗa a miliyan mako 100,000 ya shige
Ka gane ko? To da yawa gane abin ya je ya asma'u bai ba. Muhimmin abu, hanyoyin da za a yayyafa wa wannan matsalar ruwa. Na farko, ya zama da cewa al'umma sun damu da matsalolin yan uwansu. Gwamnati amanta da ita, daman ba dan talaka.
Wato taimakekeniya.
Taimake kenan, tunda gwamnati ta riga ta faru.
Ba dan talaka Ba dan talaka ce ba ma dan talaka ce ba.
Ta yi abinta.
Wannan abin duk wanda ya ce maka dan talaka aka yi, ƙarya yake.
Dan masu kuɗin aka yi kenan?
A'a, magana ake dan bukatunsu, su suka san dalilansu da suka yi. Ka gani? In dan talaka kai, na tabbata musifar da al'umma suke ɗanɗana, inda da 'ya'yansu a ciki, saboda suna ƙaunar 'ya'yansu, ba za su yadda ba. Babu su a ciki.
Su 'ya'yan nasu sun yarda da cashless policy da
Wani cashless policy ana maganar komai gashi nan, wani cashless ko yanzu aka wani duk manta da Allah, ai kai ne da ni da kai mu ne muke cikin wannan yanayi.
Komai Yanzu dai kamar yadda ka Comrade, kamar yadda ka faɗa yanzu ka ce
Ina ruwansu da wani cashless? Yaran da waɗansu suna Turai kana
duk wannan abin da ake, comrade, da ka faɗa ka ce mu duk wannan abin da ake wannan rayuwa, dama wannan gabar shi ita ce shara.
Ita ce
Haka ne wannan rayuwa kullum a cikin ta ake ko?
Ake dama.
To mu yanzu tunda al'umma suna cikin wannan tsaka mai wuya, kuma mutane suna ta kuka, suna ta tunani, menene abin da ya kamata a ce al'umma sun runguma?
An zo wajen Hajiya Asma'u.
Eh,
To sai na gaya miki, ai abin da zan faɗa kenan. Sannan sai ka zo da wannan magana.
Na'am.
A manta da maganar gwamnati, daman ba dan talaka ce ba.
A ajiye ta a gefe wannan zancen.
In dan shi ta yana cikin masifa.
To.
Kuma ana ba gudu ba da Ka gane ko?
To me zan yi? Me za ka yi? Me Asma'u za ta yi?
Yawwa, dole sai na yadda matsalar Aliyu Wali na tawace, ba zan koma in tafi ta bayan fage yana mun zagon ƙasa ba.
Kamar yaya?
Yawwa, in na ga mai sai da kwakwa a unguwa ta, kamar yadda na faɗa jiya, mai sai da awara, in yi ƙoƙari su yi account ko kaka su samu katin nan.
A taya suke nan da
A taya su yi. Wanda yake cikin 133 to ba zai iya sayan waya ba, in kana da hali ka taimaka masa. Dole sai mun yadda matsalolin waɗansu namu ne za a rage wannan matsalar.
Ke kina awar, kina kosai, kina da account ba da shi.
Zo mu je
Zo mu je taimaka miki.
Ko da wayan nan kifa ce za a iya yi, kuma komai da komai a dan tura mata. Rayuwar ce an kuntata mutane, dole a haka za ta Sai an karɓa, sai in Allah ya ba mu shugabanni na gari za su zo su yi tsarin yadda zai amfani ƙasar kuma ya amfani al'ummar ƙasar.
Sai an karɓi canjin.
To comrade, misali ɗazu ko in ce jiya a cikin shirin da ya gabata, Aliyu Wali ya yi magana cewa tunda abin ya zo ya zama dole an saka shi, mutane su karɓe shi. To akwai magana da ya ta harkar banki, da ya magana cewa za ka ga mutane sun yi cincirundo, har ya ce kai ko ni a cikin waye taɓa zuwa banki ya jiran kuɗi don ya ɗauki wannan kuɗin, har yake ganin cewa wasu ma idan sun karɓo kuɗin ba sa iya amfani da shi, adanawa suke yi. Ya kake kallon wannan cincirin da na banki a wajen al'umma?
Wannan cincirin nan fa sai ka hakura, ba za a daina ba. In dai kana cikin 133 kuma ka samu taimakon da za ka iya zuwa ka yi buɗe wannan, to sai ka yi wannan cincirin nan. Ba za ka hana wanda yake cikin 133 ba ya ci ba zai shiga cikin wannan.
Kana ganin wannan al'umman ne a ciki, ba mutane ba ne masu adana kuɗi?
Su ne mana. To ai yanzu misali mu da ba ma cikin 133 muna ciki, ai shine misalin da yi.
Na gane.
Dole wannan ba za ka hana wannan ba saboda tsarin ne a haka. Ka gane ko? Ba za ka hana wannan ba, tsarin ne a haka. Ya za ka yi da masu zuwa asibiti? Kai yanzu in kana da matsala a asibiti kuma aka samu waccan matsalar, ga POS din naka, ga ATM ɗin naka ya ki fita, ka je neman rance babu kashi din, an ce ba za a karɓa ba, ga ɗanka yana nuku-nuku, ya za ka yi? Dole ka zo banki, in ma a rikici da kai ne a yi, ba musifa irin ka ga To shi kenan, duk rigimar da za a yi da kai shine za ga mutum ya yi zigidir a bakin kanta saboda masifa da ya shiga.
To ai kuɗin ba sa wuce 20,000. Shi dole sai ya amfani da wannan.
To ya zai yi?
To ai ana zargin wasu kuma in sun karɓa ɗin ma ajiyewa suke, tara suke.
Ba wannan magana, ba wani talaka da ba wani Hajiya Asma'u, ba wani talaka da zai je a to me zai aji 20,000?
Tun da ba za ka gane ba yanzu dai sai dai zargin To kuma an ce ai kuɗin ba sa zagayawa.
Ina zuwa, ai wannan ana zargin manya ake ba shine ake zargin.
A kamar wa'inda Wali ai magana, kamar wanda an karɓa 20 ɗin da su 10.
Wannan 20 20 da aka
Wallahi suna to ina suke da yawa, ai suna zagaya, ni ina ganin su zagayen su ɗaiɗai ko wajen masu ilimi da sauransu, amma ai ba su da yawan da zaka gani.
Eh, irin
Ba su kai yanzu misali ana gaya ma an janye wajen tiriliyan 5, an sauko abin da bai kai half trillion ba, kuma kai tunanin cewa wai zaka ga circulating din shi a cikin kuɗi ba zai yiwu ba.
Kamar irin kuɗin magana kenan. Yawan.
Ka fahimci wali? Wato ka gane wani abu, an zo wajen, an zo kawai al'umma ai haƙuri, ai addu'a Allah ba da shugabanci na gari.
Ka gane, tunda mun zo magana wa'annan magana karansin, ni ina da wata tambaya. Wai ina yan ɗari ɗari, ina yan hamsin hamsin, ina yan ashirin ashirin, ina yan goma goma, ba a ganin Sai dai a rigima akan 500, 200,
Da yan biyar biyar.
Saurare Wali suna cikin wancan 2 trillion din da aka riƙe, ai an riga an karɓa an riƙe.
nan. Suna ina ne? Suna ina ne? Ai ba
Au, su ma Ka kenan ba laifin bankunan mu ba ne.
Kuma ka fahimta su ma ai ba ai kuɗin aka riƙe gabaki ɗaya.
To ka ji, ba laifin bankunan mu ba ne.
Oh, ka ji wani tsari kuma mai sauraro.
Wato baka fahimta wani abu. Shi CBN gwamna ya ce ya ba su, su sun ce ba a ba da ba.
To waye mai gaskiya kenan, ma'aikatan ko?
Mun ce da in an so a gano mai gaskiya a ciki, ai ba wala za a sha ba. Ka gane? Za a iya ka gane ko?
Mai ba da umarni ko wanda ake ɗaukar umarni.
Ka gane ko? To magana ce kawai talaka ya fahimci cewa ba a son kuɗin nan ya zo hannunsa saboda wasu dalilai.
Yanzu ya mana To amma me yasa su wai 500 biyar da 1,000 suka fi yawa?
Ai suna cikin, na gaya maka, Yanzu ba me yasa kaga lokacin da ya zo majalisa ya ce mutane ma su kwantar da hankalinsu, har bayan deadline din ma za a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi. Ina suke?
Ai
Ko baka fahimci abin da ake magana ba?
Ni ma ba magana.
Wali, ba fa 'yan dubu dubu aka karɓa ba, su kuɗi kowane iri aka karɓa.
Yau wato al'umma ya kamata su gane.
Ita yanzu su yanzu maganar da suke, to ba za su bugo kuɗi su wadata kamar da ba.
Yau wato da haka shi sa wa'ince wanda ma aka yadda aka karɓa su ma an datse
sun tafi.
Sun tafi.
Tunda aka riƙe su yanzu kuɗi yana iska.
Masu sauraro, a shirin wannan rayuwa kai tsaye da ake saurara a halin yanzu da muke tare da Comrade, muna ta fafata rayuwar mu. Abin da muke so masu sauraro su fahimta shine, kuma kullum suke ta magana, mu ƙara nana ta dai. 'Yan 100 da 'yan 50 da 20 Da 10 da 5, su dama babu su a cikin tsarin canji.
Yawa jiya. Da 10.
Don haka mutane suna tunanin cewa to idan har waɗannan da 200 da 500 da 1000 sun janye, to suna lalemar habin za a sako musu waɗannan. Su kuma yaya?
Su waye suke ba da wayancan kuɗaɗen?
Wanda dai suka janye wannan
Banki. To banki sun ce ba za a rinka sako su ba.
Su wa'annan
Su wa'annan din ma da kake magana.
Babu su.
Su ai general daga yanzu misali idan ina zuwa miki da yanzu idan aka sako muku, ina zuwa aka sako muku wayancan kuɗin, aka sako muku wayancan kuɗaɗen daro guda, aka sako musu su, ai an yi ba ai ba kenan su a wajen su.
Dan ne sai da
Ka gane ko? Ai target din shine an riƙe kuɗi suna iska. In baka da kuɗin da zaka sai waya, to sai ka mutu. In kuma kana in baka cikin 133 kana da waya, ka ci gaba da ganiya da network ɗin ƙasa. Inda ka je siyan abu ko zaka sha mai da sauransu babu sabis. Ka gane ko? To sai kai haƙuri.
To shikenan, domin mai sauraro ya fahimta kuma wannan masu mutane da suke zuwa banki sa ATM su zaro kuɗin su, idan sun je an ci kuɗin su iya 20,000 ne. A 20,000 nan sai dai ga in za su fitar ko 1,000 ce ko 500 ko 200, ya ba a gani ana sako musu naira 100 ko 50 ko waye?
Yanzu a
A ɗan yi gambiza ba.
Ai gambiza.
Yanzu a da in kana son canjin yan 20 20 ko yan 10 10 ko yan 5 5, akwai hanyar da zaka bi ka samu su da yawa cikin sauƙi.
Ba ma banki zaka je ba ga.
Saboda ai bankin yana buga su suna zuwa hannun mutane. To abin da fa ake so ka gane, an daina bugawa kamar yadda kake zato, an daina bugawa kamar ai shi wannan tsananin shine daman abin da ake
Saboda ka duk kuɗin da aka karɓa yanzu sai ka karɓo wa'annan sababbin da aka canza ko ka bar su.
Ko ka bar su.
In ka ga wa'ancan sun gifta kuma kowa ajiya.
Ko kaga ko da za a buga waɗancan ɗin, inda ana buga na naira miliyan 1000, yanzu bai fi a buga na naira miliyan 50 ko miliyan 200 ba a misali.
Na gane.
To, masu sauraro, shirin wannan rayuwa kai tsaye daga tashar Dala FM murya zamani, kafin mu ɗora a dakace mu.
Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai da tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zana zana gaban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda aka sani, yau muna tattaunawa ne tare da Comrade Architect Bello Basi, dan gwagwarmaya wanda muke ta zakulo abubuwan da suka faru, musamman akan abin da ya shafi canji da yadda za a magance al'amarin da kuma yadda abin zai zo da sauƙi a gurin al'umma. Comrade, mun dawo kuma mun dawo da tambaya. Tambaya ta anan shine da sauran masu sauraro suke ta turo da saƙonni shine kowa yanzu sai kaga ya ɗora kukansa akan masu POS. Idan mutum ya je karɓar kuɗi sai su ce bai fi 2,000 za su bashi ba ko 3,000. Wani lokacin ma su ce su ba su da shi. Ana ta ganin cewa kamar su yanzu sun samu wata hada-hada, kasuwancin su ya buɗe. Me zaka ce kuma a wannan ɓangaren?
Yanzu in har zaka je banki neman cash ka sha wahalar samu, to ya kake tunanin wanda ba shi yake buga kuɗin nan ba, bai da hanyoyin da zai same su da yawa, in ya samu sannan ya baka su a wadace yadda kake so?
Shi ma yana cikin rigima.
Yana cikin rigima ne biyu. Wani sai ya biya cin hanci ma za a bashi, wani sai ya kashe abin da yake yayi ni a banki sabanin da.
Akwai masu kwana.
Ka fahimci yadda abin yake? To saboda haka in ya zo waccan wahalar tasa da waccan yinin da ya yi, dole ya saka kuɗin a kai.
Saboda haka ban masu kallon laifin masu POS, ni a fahimta ta, ni ban ga laifin ba gaskiya.
Tunda ba su da shi.
Tunda ba su da shi.
Rashin nesa.
Yau yanzu misali, ko CBN ba cewa suke sun ba bankuna kuɗi ba? Cewa suke sun ba masu POS?
A bankuna.
Masu POS lokacin da ada suke wadata suke da kuɗin, sun yi?
Ba su yi ba.
Ba su yi ba. Saboda haka in abu ya karanci kuma kana da buƙatar sa, wanda zai nemi abin nan ya baka ne ji sai ya sha wahala kafin ya samu. A lalacewa ƙasa irin Najeriya, ta iya yiwa sai ya biya cin hanci da rashawa. Saboda haka in ya zo da wannan wahalar da cin hanci da rashawa a hannun wanda zai buƙaci wannan abin, zai wuce.
Sai ya ɗora.
Sai ya ɗora.
Shi ma
Amma wai kai tunanin wai mai POS ya je ya battling ya samo ₦20,000 misali, ko ya samo ₦100,000, kai tunanin cewa zai baka ita cikin sauƙi yadda yake karɓa da shi, wancan wahalar kai yayi wa kenan. Kin gane me nake nufi? To saboda haka ba zai yiwu ba. Ya kamata mutane Rungume nan faɗa ake yi.
Wato gaba ɗaya da rungume nan faɗa ake yi.
Mutane su yi haƙuri kawai. A yi haƙuri, account ɗin nan a je a bubbuɗe, kowane iri ne a bubbuɗe, mutum ya ɗan sami ATM ko kaka. Saboda ina so inda illar take, mummunan hatsarin wannan abun, duk mai ƙaramar sana'a tafi yake da kare.
Ƙara nana ta musu su.
Duk mai ƙaramar sana'a, musamman waɗanda suke cikin 133 ɗin can, su ne suka fi yawa.
'Yan fatara.
Eh, 'yan fatara su ne masu sai da kwakwa, masu sai da gyaɗa, masu sai da rogo. Ka gane ko? To irin waɗannan yanzu kasuwancin su baya ja.
Yanzu misali kuma kamar yadda ka faɗa, mutanenmu na karkara, ana magana cewa wani lungun ma in ka shiga su har yanzu wasu ba su da banki ko wani abu, kuma na ji kana ta cewa su je su buɗe, ya za su yi to a wannan halin da ake?
Shi ne yace.
Sai su nemi kuɗin mota su je gari, su bi layi, su zauna su yi ni ba su da abin da za su mutu. In ma mutuwa za su yi a nan su mutu a wajen shugabannin Najeriya, wannan ba matsalar su ba.
Kuma da ya samu kuɗin mota.
To a'a, shine yanzu ina zuwa ina zuwa, ina zuwa Ina zuwa.
Ai, ta ce ma ƴan uwa suke juna ko?
In baka samu taimakon ba, me ake nufi?
Eh?
Me ake nufi in baka samu taimakon ba?
Sai ka rungumi kaddara.
Sai ka mutu.
Ni ba zan faɗi wannan ba.
Yanzu misali, ina zuwa, Hajiya Asma'u, yau baka ci ba, gobe baka ci ba, ka baro cikin ƙauye da kake sai da rake, wake, kwakwa da sauransu, duk ka baro wannan, iyalinka suna ta kuka, sun dame ka da waya, hawan jinin wannan ma ya ishe ka, ka shigo cikin garin ana kokawa da kai, babu kuɗin. To ya za ka yi?
Washin kafin a fito da wannan tsari da aka yi, wai a ƙasan nan ko a jihar nan an taɓa yin kira ga ita gwamnati sa ta wani kira ta dinga zagayawa ƙauyuka, lokuna da saƙo, ana cewa mutane su je su buɗe account An taɓa yin irin wannan?
Wali, kafin Kafin in fara ma wannan magana, sai da na ce ka ajiye magana gwamnati a gefe.
Gaskiya dan magana muke
Ai wayarwar ai ko wayarwa ne ma?
Ina
An dai ba su notice.
Wai wali, ina son da ka an gaya ma an yi tsarin nan ne dan amfanin talaka.
Ni ban sani ba.
To ba a yi shi dan amfanin talaka ba, ka gane ko? Talakan dai da ka san fiye da rabin al'ummar ƙasar ka suna cikin masifa.
To amma kuma a nan ma in yi tambaya. Mutane wasu suna ganin cewa ma har suna faɗa cewa mutane an ba su notice wajen wata 3, ana ta cewa su mai da kuɗi su buɗe akawun su yi wane, ana ganin cewa ma kamar laifin mutane ne. Ya ka kalli wannan al'amarin?
Wannan zalunci ne wajen faɗin wannan magana da rashin sanin halin da al'ummar ƙasa take ciki.
Na mutane da suke, dan wasu mutane ne da ku.
Ka gane ko? Kana jagorantar waɗansu irin mutane da ka jefa su cikin hatsari. Zuwa da abin da yake da alaka da aiki da hankali ba naka ba ne. Dole za ka yi amfani da technicalities ɗinka na ya za a yi ka yayyafa wa matsalar su ruwa kafin ka zo da wasu abubuwan.
Haka.
Wayan nan fa masu ita ba su da yawa a Najeriya.
Duk da bazota da muke ganin gidajen mutane da wayoyi.
Yanzu 3,000 da kike magana, wani ya je sai waya 3,000, wani sai shekara 3 bai same ta ba.
Amma kuma kamar ta yi yawa a hannun jama'a, har a gurin shusha na ma ka iya ganin ta ko?
Ba sa cikin 133 ne, ka gane kuma
Yanzu waɗannan marasa waya a karkara suke ko a birni?
Hajiya Asma'u, 133 fa, har kin kasa gane fa 133 ɗin nan fa.
A ai an ƙara warware su zaka su waye?
Ai al'umma ne, ni na gane al'umma ne.
Aka ce 133 below line of poverty,
Wanda suke kan layin fatara.
Wai ana maka magana wannan, in ka bashi wayan ma yanzu ba za ta kai jibi ba, zai sai da ta yi ci abinci.
Subhanallahi.
To a ina yake?
Yana cikin Najeriya.
A karkara ko a birni?
Da biranen da karkara duk suna nan sun watsu, su ne fiye da rabin al'ummar Najeriya.
Da karkara.
Fiye da rabi.
Fiye da rabi. Mu miliyan 200, miliyan 133. Multidimensional assessment aka yi, ba wai na wasa ba, ba wai NBS ba ce ita kaɗai, wajen hukumomi ne sun kai guda biyar na cikin ƙasa da na waje. Kuma sai da suka interview da magidanta guda mutum 50,000.
To tun da wa'incan sun rufta, mu da muke tsaka-tsakin, su yaya ake ciki da mu?
Yadda ake ciki shine wannan layin zai ƙara wasu.
Wato wannan tafiya za ta ƙara zindima wasu a
Sosai zai ƙara wasu mana sosai mako. Yanzu bari baku wani misali, wanda yake sai da irin gyada da kwakwa da sauransu, irin wayannan abubuwan waɗanda sai kana da cash ɗin da zaka ba su su karɓa. Akwai wanda in ka ce masa da Allah zan sai abinka, zan sai abinka, kuma ba ni da cash, ya zan tura ba, dariya ma zai ma. Dariya zai ma.
Sai dai kwakwa kenan?
To irin wayannan yanzu sun daina ciniki yanzu.
Gaskiya dan a masu bugo waya ma suna magana cewa akwai yanzu ba sa iya.
Ka gane Wato kamata yayi in ɗauke kan mu kewaya, akwai mutanen da zan ta tare ma in ce zan sai kayan su, sai mun je mun tsaya mun ce kawo, sai in ce da Allah ya za in tura miki, ba ni da cash.
Muna ganin su.
To ai da wato akwai wata yarinya da na tare jiya, zan sai gullisuwa take ko me, ni ban san sunanta ba.
Ko alewan madara kana dai tsatsa.
Ba oke, ba gullisuwa ba, ina wani Ba allaka kobo.
Allaka kobo.
Ko iloka.
Wannan natural abu ne, ka ganta nota ake buɗe ta mai ɗan ƙwallo a ciki.
Maɗi.
Ni ban san sunanta ba dai.
To mu dora dai mun fahimta.
Na zo na ce to ina so in sai wannan abun, ni ban da kuɗi tun shekaran jiya, kina da account? Sai ta kalli ƙawarta, sai ta yi dariya cewa an raina hankali, tun ɗazu ake gayan wannan magana.
Ita tana cikin wancan ɗan 130 ɗin
Wataƙila ma bata san cewa an yi canjin.
Wani abu account tana cikin wanta ta.
Kwamare, mutane da yawa suna faɗa cewa Musamman mutanen karkara, kwamare, suna faɗa cewa su an mun gani ma irin a social media, suna ganin cewa su basu ma san an fara ba, su kawai harkar su.
Jarin da baki ɗaya bai fi 500. Ajiya su mau, akwai wanda daga inda yake zuwa inda zai samu banki sai ya tafiya wajen kilomita 30 zuwa 20 ko 50.
Kuma wataƙila ina ga rediyon nan ma baya jin da.
Ba ma maganar rediyo ba ce, ya taso ya zo birnin ya tarar da layi na fitar hankali, ya kike so yayi? Irin su ne suke kwana a bakin ATM.
A wani kwamar ina faɗa akan waɗanda ake tunanin ma su basu san ma ana ma wannan harkar ba, dan akwai da ta kira ta ce mun
A yanzu ajiya Asma'u, wannan musifa ba wanda ba ta taɓa ba, ko a cikin Sambisa kake kwana, billahi lazi ka san ana da musayi.
Ko ya ji a jikinsa?
To wallahi wasu na faɗa cewa za su kira a waya ma su yi magana cewa waɗanda suke ciki can wanda mota ma ba ta zuwa gurin sa, akwai su da ko ruwa ba su da shi, ba ɗan tayi yawa, su ba su da ba kuɗin, su ba su da shi, barantana ma.
Amma irin wayannan suna sai da shanu, suna zuwa gari su sai da shanu. Suna sai da Ai ba a irin wayannan ƙauyukan ba ka rasa manyan 'yan kasuwa da suke zuwa su yi cinika.
Ko wakilansu in sun je sun
Zaka ji ko a irin ƙauyukan akwai wane mai kuɗi ne da sauransu, shi yake taimaka akan wasu abubuwan, yana da yara da yake ɗauka ya biya su su je su yi noma su yi wannan abubuwa. To duk yanzu bai da kuɗin da zai ba su, wannan abun bai taɓa su ba.
To amma kamar 'yan karkarar da bari in ƙara dawowa, da suke da kuɗaɗen su a ƙugun su, a matashin kansu, wasu kuma a wasu runduna sun zube su.
Runduna. Sun binne su.
Yaya me wani irin abu za ka iya ce musu wanda kuma har yanzu ana ta kiraye kiraye?
Sai su yi haƙuri, saboda in suka ɗauko kuɗin ma za su tafi birni, za su iya haɗuwa da 'yan ta'adda a wasu ƙauyukan.
Sai su rarraba a jama'a ko taimaka musu kamar da kace mutane kowa ko
Sai su yi haƙuri kenan, su taimaka wa mutane kawai, su bar wa Allah kawai shikenan, saboda waɗansu in suka fito ma aka gane kuɗi suka fito da shi, nan ma ba su tsira ba, saboda 'yan ta'adda ne suke mulkin garuruwa.
A nan ma.
Eh, a nan ma ba za ka je gona ba sai ka ji ka biya kuɗin daji.
Wai shi kuma wai su yake cewa asabgan nan ba mu fita ne gaba ɗaya.
Ai duk wanda yake da mafita zuwa zai gaya mana mafita ita ce kawai ai ya to shi ne, ka gane ko? Ai sai zo ya gaya mana, ka gane irin wayannan mutanen da kuke faɗa, sai ku tambaye shi ta yaya za su samar da mafita akan
To ai ka ce wane ya taimaka wa wani, dan uwa ya taimaka dan uwa.
Shi ne wannan kusa kake ina zuwa wannan kusa kake da magana, banda wa'ancan da kake magana, su in suka ɗauko kuɗin akwai waɗanda ba su isa su fito da wani abu ko mai shi a cikin jaka ko wani abu ba.
Kana da 100,000 za ka rungumo
Akwai masu garin da za su tare su ce mai wannan in kuɗi ne daman mun sa muku tare kaza ba ka ba, ina kuɗin suke?
Okay, masu laifi ne su ma kenan.
Wani masu laifi? Wani masu garin ake gaya ba.
To ai an ka ce an sa haraji.
Eh mana, an sa haraji ba su biya ba. Duk wayannan yan tashar yan ta'addan nan baka jin a ce sun kama ƙauye ɓangaren wane ne yana sai ka je ka biya shi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
To amma kwamaran bari zai ƙara dawowa kamar cinikayya da ake, masu kantuna, manyan katafaren shaguna da muke gani da wasu gurare, sai kai mamaki su ma wasu ɗaiɗaiku daga cikinsu su ma idan ka je kai zancen harkar transfer ɗin sai ka ji su ma suna ƙunƙuni.
Ɗirka ɗirkan guraren.
Ko abin da ya shafi magani ko asibiti asibitocin.
Shi ne fa maganar da ake, na gaya miki jiya zan sha mai.
To yawwa.
Ga POS ɗin na bada sa ga POS ɗin ya sa babu service.
Ya sa ATM ɗin a ciki.
Eh, ga mashin ɗina ba mai.
To.
To ya zan yi? Ban cutu ba? Idan harka da zan je in yi in samu kuɗi.
Ba bashi?
Ya baka bashi bai san ka ba, ana wannan musayutar haba.
To amma ka ce taimake ne in taimake ka, akwai mutumin da ya je siyan magani kuma yaransa suna cikin musiba. Ga transfer yayi an cire kuɗin kuma bai je ba, ya tsaya a iska. Sannan kuma shi mai magani ya kwashe kayansa ya tafi da shi, kuma mun ji ka ce ai taimakekeniya, su kuma wani kira za ka yi gare su idan haka ya faru?
Ai yanzu misali kana da irin wa'annan masu matsalar mutum 100 da ƙyar biyu za su iya samun taimakekeniya.
Me sa?
Mutum 98 sai dai su mutu saboda al'umma sun fidda rai daga taimako. Shi ne ka gane?
Kin ga mun ƙara kwaɓa abubuwan kenan kuma a junan mu.
Ka gane? Wato ka gane wani abu, wani ya zo ka taimake shi ya tafi bai dama da kuɗi ba. Za ka ƙara ba wani?
Ai dan Allah kai.
Ka gane wani Mu ɗan adam ne, mu ɗan adam ne, in wani ya zo ma ba lalle ka ƙara yadda da shi.
Ai yanzu kamar bashi ka to ai ba ta kace ba ni kyauta ba.
Wanda yake cikin 133 ɗin can, in ka ɗau kuɗi ka bashi ya je ya kashe misali, ka gane ko, ya dawo ya gama tunaninsa duk duniya ba inda zai samu ya baka, zai wa kansa fatawa ya ci wandonsa da iska, ba ƙara ganin sa ba.
To ko alƙiyama ce ta kusa tashi ne, comrade?
Magana ake kawai ta shugabanci. Yanzu tun jiya na aishi bashi.
Kai da sai da kake tunanin duniya.
Ina zuwa, ina zuwa. Magiya nake wa mai man da na karɓa jiya, magiya nake masa, ya bani kwata da ƙyar.
Kwata?
Nace zan kwata da ƙyar na sa a mashin ne ba mota Eh, bayan na saka nace zan tura masa a nan titin wannan zangon.
Akan kuma naira 100 wajen biyu ma kenan ko? Kuma ya san ka?
Bai san ni ba, bai taba gani na ba. Magiya ce ta yawa da nace in bashi wayata.
Saboda ka sa ma.
Wato kana wannan abun zai nuna ma kana da rufin asirin ma baka tsira ba ma.
Gane wani abu hajiya Da dai ya haƙura ya tura.
Kes irin haka.
Tun jiya nake gaya miki ina ƙoƙarin tura masa kuɗin, ya ƙi tafiya. Dan kar in sa ya losing hope ya kiwo wani taimako. Yanzu in na bar nan wajen zan je in same shi, in na je na same shi zan ce na tura maka ya ƙi yiwa jiya, dan ka san ba guduwa ne ba. Fi girman musifar da al'umma suke samu a rayuwa shine rashin shugabannin da suke damuwa da koken al'umma, ba ƙaramin musifa ba ce. Shugabanci muhimmin abu ne a tsarin gudanar da rayuwar al'umma. Babu abin da ya kai shugabanci muhimmanci, ka gane ko? Ba musifar da ta kai a ce shugabanni suna kallon al'umma su cikin wani irin yanayi sakamakon wani abu da kawai suka ɗauko kuma sun fara implementing ɗin shi ba daidai ba ne, kuma su ce sai an yi. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce.
Comrade, muna ta magana dai ka ce ai taimakekeniya. Kuma a hannu guda dai a lokaci guda kuma ka ce wasu mutanen suna hana a yi taimakekeniya. To wane kira za ka yi ga al'ummar da kuma an taimake su ɗin suka yi disappointing, irin suka lalata alkawari da aka yi da su, kamar kai yanzu da kace ka sha mai. Yanzu misali idan baka koma ba, ai kaga kamar yadda ka faɗa, wani idan ya zo ba za a yi masa ba. Ya wani jan hankali za ka yi ga irin wa'annan mutanen su kuma?
Idan kuma yana cikin 133 ya manta fa?
Au.
Zai iya manta ma kenan?
Kana cikin 133 ina ka san in kai abu karkar Allah wali haba da Allah kai ka da Allah idan suka je kai local case study akan 133 ka gani. Ka gane in kana cikin 133 sai
To 133, to ina ka ga abun hawan ma?
To kin fahimci da ake ciki?
Bare ma ka zo.
Waɗanda ake magana suna cikin kinga, waɗanda ake cikin suna magana suna cikin zunzurutun musibar nan, su fa ba a lissafin su.
To ai shine kwamara ni magana da nake magana akan matsakaita.
Ni ta masu matsakaitan ko?
Mafita fa ɗaya ce, gwamnati ce abin da ya kamata a wannan abin. In ba te ba, taimaki wanda kake ganin zaka iya taimako, ka tsaya kai tasbunallahu wa ni'mal wakil.
To su ake so ka ja hankalin.
Shikenan.
To yawwa, wanda za a taimakawa.
Miƙe hannunka iya tsayinsa, wanda ka iya gani da iya abin da zaka iya taimaka masa, taimaka masa.
Su kuma mutanen da suka yi amfani da wannan dama misali, su kuma a cikin masifar da ake ciki, su kuma suka cuso cuta, kamar masu fake alert, me zaka ce akan su irin wannan?
Ya ai yanzu misali duk wanda aka yi fake alert ai bai san halin da ake ciki yanzu. Yar ni na 21 kai fake alert, ai za a gani kullun ka san
Ka ce ba a gama waye ba.
Wasu ba sa ganewa kuma.
To yanzu mutane su ji kana da waya, duk sanda aka ma alert ba za ka gane na gaskiya ba ne na ƙarya ko na ƙarya, sai ka duba account balance ɗinka kaga ya shiga.
To in ka duba ya kifa.
Shikenan ba network To shikenan, ai shi sa na gaya ma akwai matsatsalin da dole sai dai hukuma ta gyara, ita kuma ba ta gyara ba.
ɗin yanzu.
To yanzu kamar mutanen dai kwamar tunda dai magana ake ta wannan rayuwar da in ƙara jaddada maka, su mutanen da za a taimake su ɗin sai su ƙi tausayin kansu, su ma su ƙi yin abin da ya dace su waɗannan.
Sakawa da alkhairi.
Wato har kullum zaki ji muna faɗa ni da sa amanan lai. Fatara tana sa mutumin kirki ya koma ya zama mutumin banza.
Subhanallah.
Wato in aka jefa al'umma cikin wannan ramin, ba abin da zai gyara sai dai abin da na gaya maka, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Mutane su ta tai.
Duk tsoron Allah duk addinin ka iya canjawa bala'i ya kai bala'i kenan.
Ya su duk mutumin da Duk mutumin da ba alkhairi ba ne a ƙasar nan, Allah ya ɗauke shi kawai.
Comrade, ina da jefo maka tambaya. Duk tsananin san Allah kada ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da wannan mun faji cewa an ce duk tsanani yana tare da sauƙi da sauƙi. To amma kana ganin cewa misali mutum zai iya canjawa idan wahala ta wahala, duk tsantsenin sa na addini?
Hajiya Sama'u, kin san tsanani kuwa? In ana magana tsanani ƙarshe ne, ana bin ka bashi sai ka tashi kaga abin da kake da shi ma lokacin da kake yunkurin biyan bashin ya tafi. Ya za ka yi?
Sai ka je ka ba wanda kai wannan Allah ya gafarta mana.
To inda mutane suka gaza ke. In kuma bai da kuɗin In kuma bai da kuɗin motar da zai je, kuma bai da wayar da zai kira shi.
Afuwa yanayin yaƙi. Zuciyarsa ya tsarkake take, sai Allah ya duba shi.
To irin waɗannan shi kuma zai zargin cewa yana cikin wancan mutane. Kai mafita faɗe ce, ko hukuma ta gyara ko kuma al'umma su fara hasbi Allahu wa ni'mal wakil sai ta
Wato su misali mun san cewa dama hukuma ita take da alhakin gyara. Su kuma al'umma ta yi magana a taimakekeniya.
Babu wani abu da za su yi bayan taimakekeniya?
Babu. Me za ka Me za ka yi?
Bayan addu'a.
Daga taimako sai addu'a wallahi. Baka isa ka sa ba ko ka hana. Baka isa ka sa ba.
Jallan har ya kai ga haka?
Sai kuma ranar zaɓe ka fito kai amfani da ɗan yatsa ka.
Wannan wata gaba ce mai zaman kanta ita kuma wannan.
In ka ce ba za ka yi zaɓe ba, kana ɗaya daga cikin masu kashe ƙasa. In eh mana.
Nan ma Dan kaga matasa suna
Sai aka ce maka duk wanda ya ce ba zai zaɓe ba yana ɗaya daga cikin wanda aka tsuguna za a haifi masifar gaba bayan an fita daga wannan.
Akwai wata bayan wannan kenan?
Bari ka jin gaya maka wata magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, wali ka rubuta ka ajiye ko bayan ranmu, matuƙar al'umma ba su abin da ya kamata ba a 2023 za a shiga masifar da tafi wannan.
To amma kuma kamar yadda kake faɗi, al'umman nan ana ta cewa mu ne, mu ne dai al'umma. Mu muke yi, mu muke wannan, an ce gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah.
Ya ishi
Yanzu gashi kana magana cewa mutum suna ganin cewa su ai suna ganin dan akwai wanda na gaishi mai adai sauƙi ta, to yanzu a hakan ma mutum zai je zaɓe ba ka ci ba ka ƙoshi ba kai kaza ba.
Misali, duk sanda kake da shugaba na gari, gyara sai ya zo har cikin ɗakin ka. Bari mu baki wani misali. Farkon zuwan shugaba Muhammadu Buhari da al'ummar ƙasar suke daidai gaske aka zo gyara a zuciya kuwa ba abin da bai gyara ƙasar nan ba. Tun kan ya fara kuma Allah ya mai kaso 80 na gyaran Najeriya. Duk inda kake da gurɓataccen shugaba, duk yadda al'umma kake tunanin wai sai ta saitu, wallahi ba ta saitu ba. Ko masu cewa wai sai mun gyara halin mu za mu samu shugabanni na gari, kanikanci ne. Shugabanci shine yake samar da sahihiyar al'umma. Sahihiyar al'umma sai dai ta iya ƙirƙirar shugabanci, amma ba za ta iya canza shugabanci ba. Yau shugaba shi ne yake da polisin da zai saita al'ummar ƙasa su nutsu san me suke. Su al'ummar ƙasa ba lallai su iya saita shi ba, saboda shi yake da ƙarfin iko na gudanarwa, shi yake da kuɗi, shi yake da jami'an tsaro, shi yake da komai da komai. Ƙarfin iko yana hannunsa, kai talaka baya hannunka. To wai ai tunanin cewa wai tsarin ka ne kai talaka wai zai canza shugaba. Kana da shugabanni 'yan tasha, kai kuma talaka kana gida ba ka da, kana fama da cin yau da na gobe, suna cutar ka. Wani ya zo mambari ya zauna ya ce wai kai ne wai ka gyara halinka.
To shi wannan ɗan kaso 130 ɗin yana da katin zaɓen ne ma?
To kaga dai dan 133 dai shi ka baki ɗaya ma dai sai inna lillahi wa inna Shi yasa na gaya ma hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
To kaga canjin da rigima kenan a ciki?
Hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
Allah dai ya sa mu dace. Masu sauraro, shirin wannan rayuwa kai tsaye. Na ga Aliyu Ali kana motsi da baki, kana da tambaya ne ko wani ƙarin haske?
Wannan wai shawara nake magana in ce wai ga wani abu zan jefa kwamarar da ke ma Asma'u ku ji idan abin zai iya yiwuwa, tunda matsin an ce yayi matsi kuma ana buƙatar a taimaki juna ɗan adam ɗan adam. Kamar da na wancan maganar, ba ni gishiri in baka manda. Maƙocina ba shi da shinkafar da zai ci, ni ko ba ni da man da zan yi. Ba za ka yi ɗaukar shinkafa ka taimake shi da shinkafa ba, shi ma ya taimake ka da mai?
Ku haɗa.
Inda rigima ta yi rigima.
Ai, kwalabo kenan.
tunda ba kuɗin ku kwalabo, kai ka ban shinkafa, ni ta ce babu, ni kuma ina da mai gashi.
To ka dan yi min allura, ka yi min allura da hanyar da muka saki ta taimakekeniya.
Kuma Ba za a shiga wannan layin ba.
Da ai haka ake, wannan fito da abincin gidansa, idan wannan ya rasa wannan ya ci. Kuma da wannan abin sai an dawo da shi tunda an shiga wannan karnin.
Kin karɓa ke kenan.
Wato ina so ka gane wani abu, idan da akwai talauci wanda yake a rukunin talauci, shi wannan sunansa ofisa a cikin al'umma, ba a tunanin wannan abu. Arziki da shugabanci na gari da zai samar da wadatacce al'umma shine yake samar da irin wannan abubuwan a cikin al'umma.
Yanzu idan muka yi a wannan kadamin irin wannan taimakekeniya, ba za mu rufa junan mu asiri ba yanzu?
Ta yaya wanda zai taimakon ma shi ma taimakon yake?
A'a, ina da shinkafa a gidana, mai ne ba ni da shi.
Kamar yadda ya faɗa. Yanzu za mu gane cewa ba sai muna da kyakkyawar alaka da kai za mu gane shinkafa ne da kai komai ba.
Wato ina so ka gane wani abu.
Alaƙa ce
Ai kana ina zuwa kai wali ana maka magana yanzu fa awo ake zuwa ai gwangwani ɗaya, gwangwani biyu, me
Mu muke kamar Ba ni rabi, ni ma in baka murfi biyu na mai.
Waye ana gaya maka ba abu ake ajiye na gobe. Wa ina zuwa, ina zuwa minti ɗaya.
Me aka sani a Sai za ka da kana da gwangwani biyun ma a san kana da kana sallama ana rufe tukunya abinci.
Wa yake ajiye na gobe? Ina zuwa minti Abinci. Asma'u, wa yake, ina zuwa, wa yake ajiye?
Haka ajiye.
Wallahi an kai ga haka.
Wa yake ajiye na gobe?
A jaraba ta sai ta fita, ni na je gidan da wallahi kuma an sauke abinci, wallahi an kasa rabansa, saboda mun shigo gidan matar da kanta ta kira ta ce Asma'u zo, na zo muka shiga ɗaki, ta ce wallahi abinci suka dafa, abincin nan ba zai ishe su ba ita da ƴaƴanta ne, ga kuma baki sun zo, ke kaɗai zan iya gayawa, me zaki a kai?
Ina zuwa.
To in dai ba
Muka ce a siyo taliya a ƙara.
To ni dai ba zan fidda rai ba, ta marigayi dan masanin Kano ya ce one day, one day, insha Allah Najeriya ta canza.
Allah ya
To amma dai gabar gaskiya, tunda taimakon ya zama wannan zarin, to fa Ni na ma tashi daga shirin.
Na fa gaya ma. Mafita Kawai Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Jiya na tashi.
To madalla masu sauraro, kai tsaye shirin wannan rayuwa inda muka tattauna tare da Comrade Architect Bello Basi, dan gwagwarmaya wanda ya shigo ya ba mu gudunmawa kuma aka ilmantar da al'umma game da yanayin da ake ciki. To anan za mu karkare. Abin da muka yi daidai, Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin harshe, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokanan aiki waɗanda muka tattauna da su, musamman ma shi kansa Aliyu Wali, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM murya zamani akan mita 88.5 da ke nan Sharaɗa Fesona cikin Kanon Dabo Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, mu ta lafiya.